Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɓarayi sun ɓalle gidan G-Fresh. Gaskiyar magana akan dattijon nan da ya auri ƙaramar yarinya. Tsautsayi baya wuce ranarsa. Wasu mutane da ba a san ko su waye ba sun ɓalle gidan mawaƙi Abubakar Ibrahim, wato G-Fresh, inda suka ɓalle ƙofar gidan nasa suka shiga suka kuma yi masa aika-aika. G-Fresh ya ba da labarin cewa bayan ya je jihar Kaduna ya dawo, ya tarar da wannan ɗanyen aiki da aka yi masa, inda ya ce an ɗauke masa kuka gas, wato wadda yake dafa dafan abincin shi da ita, an kuma ɗauke masa ashana da cokula guda uku. G-Fresh da ya fito ya ba da labarin wannan al'amari da ya faru da shi, sai dai yawancin mutane sun kalli labarin a matsayin wata shiririta da shashanci da kuma soki burutsu. Saboda a cewar wasu mutanen, ya za a idan an sace maka ashana da cokula har ka fito kana ba da labarin cewa wai an ɓalle maka gida an maka sata akan abin da bai kai ya kawo ba ko kuma bai taka kara ya karya ba. To bari dai ku ji yadda wannan al'amari ya kasance kai tsaye daga bakin G-Fresh ɗin, wato yadda ɓarayin suka ɓalle gidan nasa suka haura suka kuma sutale masa kaya.
Na je Kaduna na dawo salin alin, kawai na zo na ga an ɓalle min gida. Although ina hanya ina dawowa daga Kaduna, ina hanya aka bugo min waya, caretaker na ya bugo min waya ya ce an ɓalle min gida. An sace mini gas cooker guda ɗaya, an sace mini tsintsiya guda biyu, an sace min cokali guda uku. Abin da yake faruwa kenan, me faru? So satar nan da aka mini ɓarayin gida ne, me faru? So ina so a taya ni da alhini. Can Rarara ya riga ya kife mu, bai riga ya sallame mu ba. Me ya faru, me ya faru? Sannan kuma nan ɓangaren an samu wasu ɓarayin gida, ɓarayin banza, Allah ya tsine musu albarka. 'Yan shan wiwin gida sun zo sun ɓalle min guri, sun ɓalle min gida, har da sace min tsintsiyoyi guda biyu da cokula guda uku da gas cooker guda ɗaya da home theater da nake jin music ɗina da ita guda ɗaya da riguna gabaki ɗaya. Wannan shine abin da aka sace min.
To wannan dai kenan. Sai kuma labarin dattijan nan da ya auri ƙaramar yarinya, wadda ake cewa ƙa'ida bai fita zama jikarsa ba, ba ma 'yarsa ba. A cikin satin da ya gabata ne da wani labari ko kuma wasu hotuna suka karaɗe kafafen sadarwa, inda aka ga wani dattijo mai shekaru kuma mai cikakkiyar halitta, masha Allah, da kuma wata 'yar ƙaramar yarinya, wata 'yarsa walwala dai haka, kuma ake cewa shi ango ne, ita kuma amaryarsa ce. Tabbas wannan lamari na auren wannan dattijo da ƙaramar yarinyar ya ba wa mutane mamaki, inda yawancin mutane ma suke cewa anya kuwa wannan da gaske auren ne, anya ba 'yarsa bace ko jikarsa suke hoto da ita ake yaɗawa ana cewa amaryarsa ce. A cikin haka ma wasu kai tsaye sun ce wannan ƙarya ne, babu yadda za a yi wannan bawan Allah ya auri wannan ƙaramar yarinyar, domin ko ya mata girma, girman ma ya wuce misali. To sai dai daga baya jama'a sun fara yarda cewa tabbas da gaske auren ne, kuma an fara amincewa ne bayan da aka ga wani bidiyo wanda dattijon yake buɗe mayafin amaryar tasa, wanda a al'adar Hausa ake kira buɗar kai.
Masha Allah.
To ita dai wannan ƙaramar yarinya da ta yi aure, tun da farko mutane suna cewa shekarunta 11, wasu kuma suna cewa a'a, shekarunta ba 11 ba ne, 12 ne, wanda daga ƙarshe bincikenmu ya tabbatar mana da cewa gaba ɗaya ba haka ba ne, wato shekarun yarinyar ba 11 ba ne, ba kuma 12 ba ne. To da farko dai ita wannan yarinya, ko kuma mu ce amarya, sunanta Sakina Musa Waziri, kuma haifaffiyar jihar Bauchi ce da ke Najeriya. Wato a Bauchi aka haife ta kuma a Bauchin ta girma. Haka zalika kuma bincike ya tabbatar da cewa ita wannan yarinya shekarunta 21 ne, sannan kuma wannan auren da ta yi da wannan dattijan ba shine aurenta na farko ba, wato dai ita bazawara ce wadda ta taɓa yin aure a baya. An Angonta kuma da aka gansu tare, wato dattijan, sunan shi Alhaji Aminu Muhammad ɗan Malikin Bauchi, wato dai shi angon nata ya kasance daga gidan sarauta ya fito, kuma sarautarsa ita ce ɗan Malikin Bauchi. Mahaifin amarya Sakina kuma, wato Malam Musa Waziri, tsohon alƙali ne, wato mai shari'a a kotu. Bugu da ƙari kuma, amarya Sakina ta yi karatu a jami'ar jihar Bauchi da ke Gadau tun kafin ma ta yi auren fari, wato tun kafin ma ta yi aurenta na fari wanda ya mutu. Bayan auren Sakina ya mutu ne sai kuma Allah ya haɗa ta da wannan dattijan, wato ɗan Malikin Bauchi, wanda shi kuma ya samu ya yi wuf da ita. Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.